A ranar Lahadin nan da ta gabata ne al'ummar Malalin Gabas suka wayi gari da wani abun al'ajabi, yayin da ake kama wasu daga cikin abokan zamansu, ake ansan kuɗaɗe a wajensu ba tare da sanin laifi na fari ko na baƙi da suka yi ba. Ɗaya daga cikin maƙwabtan waɗanda ake kamawa ya bayyana mana abin da yake faruwa a lokacin da muka zanta da shi.
Abin da ke faruwa a kamar shi wannan makwabcin nawa, shi farko Alhaji Mani ɗin, an zo an ɗauke shi, aka ce ma'aikata sun zo sun ɗauke shi, an tafi da shi, ba mu san inda aka tafi da shi ba. Ni a matsayina na makwabcin shi na samo wani barista wanda daiman shi ya haɗa ni da shi, muka dinga yawo, ina ya aka kai shi, ina aka kai shi. Mun je duka duk inda wurin post post ne yake, duk da su dai wurin ma'aikata dai hakan nan, duka muka je ba mu same shi ba. Sai da muka jan kwana 3 muna neman shi. Daga ƙarshe muka zo kuma muka ci gaba da neman shi dai, mun kai kamar sati guda ba mu san ina aka kai shi ba. To da ƙarshe dai ɗan uwan shi ya zo ya ci gaba da bibiya, tunda ni bana nan, sai har ya samu ga inda aka kai shi. An kai shi State CID, daga can aka ɗauke shi aka kai shi a Metro, daga Metro aka dawo da shi State CID. To daga nan kuma suka ɗauke suka kai shi Katari, daga Katari suka ɗauka sai suka yi Abuja da shi.
Wannan waje ya bayyana mana yadda ya samu kanshi a daidai lokacin da aka kama shi har aka tafi da shi waɗannan wajaje da maƙocin shi bayyana a lokacin zantawa mu da shi.
Abun da ke faruwa a gare mu yau a Malalin Gabas, muna da shekara 12 muna zane a Malalin Gabas. Kuma daga cikin shekarar nan 12 ba a taɓa tuwa an ka same mu da wani laifi ba, ko wani kuskure, ko wani ya ce ya fita nan ya je can a wani wuri, ko ya aikata wani laifi, ko a nan cikin garin Malali ba taɓa samun shi ba. Amma ana tuhuwa ana biyan mu ɗaya ɗaya ɗaya. In an ka je an ka ɗauki wannan, an ka zo an ka kai shi ga hukuma, an ka ci shi abin da za a cin shi, a sako shi, a dawo kuma na ɗai a ɗauki wani shi ma a kai shi, a zai a bi hanyar da za a bi a fitar da shi, an ka fitar da shi kuma a dawo a kama wani. To shine mu abun yana ɗarme muna kai, saboda ba mu san matsalar da ka kawo muna wannan lamari haka ba, kuma ba mu san hanyar da za mu bi mu tunkari waɗanga abubuwan mu gane ƙarshen su ba. Shi an mahari mun ka kai kuka ga irin wannan abun, saboda a diba muna, hukuma kuma ta tausaya muna, ta diba muna, a yi muna adalci ga wanga lamari.
Ko me yasa ake kama ku ne a wannan yankin?
To. Wallahi ba mu san komi ne ba.
Mutum nawa aka kama?
Mutum huɗu an ka kama. Yanzu haka na huɗu ɗin bai dawo ba.
Idan suka kama, suna gaya muku laifin da kuka yi a wannan abu?
Ba wani laifi. In an kama ka za a samu abun da za a ɗora maka shi a kan shi na laifi wanda kai ba ka taɓa sanin shi ba, ba ka taɓa yin shi ko ba ka taɓa jin wanda an ce ma ga yayi shi ba.
Alhaji, idan muka yi na fahimce ka, kana ɗaya daga cikin wanda aka kama.
Ni ina ɗaya daga cikin wanda aka kama.
Ina suka kai ka kuma waye suka kama ka?
To ni hukumar da ta kama ni, wannan hukumar sunanta ne ba zan gane ba, saboda za su sa farfaron kaya ne.
Ba wani shaidan da za a gane?
Ba ni shaida, za su sa farfaron kaya ne. Sun ka sa farfaron kaya dai ba ka ganin suka ce waɗanga ma'aikata na ba ka saka sani ba, ko ga hanya ka game da su. Za su ka gan su kamar kai haka civilian. Sai in sun shigo sun kama ka da nan kaga sun fito da bindigogi. To sun kama ni sun kai ni a Keteri wayannan Metro. Sai min duk abin da suka yi mini a Metro. Daga Metro sun ka ɗauke ni sun ka maishe ni State CID. Daga State CID sun ka ɗauke ni sun kai ni ofis Barnawa. Da Barnawa sun ka da sun ka mai san Metro kuma. Na kai kwana 5 Metro, an ka ɗauke ni Metro sai Keteri. Da Keteri da an ka ɗauke ni an ka Abuja da ni. To a can ƙarshen dai matsalar Abuja mun haka ƙarshen ta. Allah ya mai da ni gida. Ina Abuja an ka zo ana batun a fidda ni, an ka gaya mini cewa wani shi ma makwabci namu an ɗaukai, abokin zaman mu. Bayan an ɗauke shi sai ga ya kuma Allah ya fitar da ni, na dawo ranar nan ana ta mini barka da arziki. A ranar jiya Juma'a sai ga shi kuma wanga makwabci na ga ana na rabin gidana, shi kuma an ka je an ka ɗauke shi, ya loda shanu da ana kasuwa. Har ya shiga mota, mota shanu ne, an ka tare mota shanu, an ka kara mata mota ta tsaya, an ka fidda shi. Yanzu haka yana can bai fito.
Baka zargin akwai waɗanda suke kitsa irin wannan al'amari?
A'a, akwai hannuwa, mu mun sani, ayin ba da ɗan gari ba ba to a ci gari.
Haka.
Duk wanda bai san sirrin ka ba, bai san ma'anar ka ba, bai zuwa inda kake har ya ci noma ni bala'i. Kuma ya san baka da komi ba za a ci noma ka komi ba. Sai dai an da an ka san lalle yana da wani abun da zai bi a lalabe shi gare shi, shi na za a cin nama.
So na duba yankin naku, ka ce sama da shekara 10 kuna nan a Daga ina kuka taso dama?
Shekara 12. Mun taso daga Zamfara ne.
Kuka dawo nan?
Mun ka dawo anan.
To gashi kun zo nan kuma ana bibiyan ku.
Kuma matsala ta samu ka bar Zamfara ne.
Saboda wani ya dawo nan bai dawo da ko gashi ba, wani ya dawo nan bai dawo da ɗan uwa ne ba. Amma cikin shekarar ga 12 da mun ka dawo nan, da dukiyarmu da iyalanmu duk mun samu kwanciyar hankali. Amma yanzu daga baya waɗannan abubuwan kuma sun biyo mu.
Nawa ka kashe lokacin da aka tarbe ka a can aka kama ka?
A ni na kashe kuɗi za su kai fiye da naira miliyan 4 da wani abu.
Wa ka ba su, jami'ai?
Jami'ai.
Da nufin mene?
To, da na zalunci kawai, tunda mu ba mu san laifin da mun ka aikata ba. Amma abin da an ka ɗaura maka, dole za ka cewa shi za a ɗora maka su tsayin hukuma, ba za ka ɗauki hukuncin abun nan ba. Ni da duk abun da an ka ɗora mini ba wanda ni ɗauka, tunda abun da ni san ban taɓa yi ba, ba zan ɗauke shi ba.
To mu fatanmu Allah ya fama wannan al'amari ruwan sanyi, ya sa a gane gaskiya gaskiya ce, haka zalika ƙarya kuma ta zauna a gurbinta. Ƙarshen rahoton kenan.